فتنة لا تصيبن الذين ظلموا منكم خاصة واعلموا أن الله شديد العقاب.
Ubangiji ce ya ayyuhal ladzina amanu, ya waɗanda suka yi imani, istajibu lillahi wa lirrasul, ko amsa wa Allah ko amsa wa manzon tsira annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, idza da'akum lima yuhyikum, idan ya kiraye ku zuwa ga abin da zai raya ku. Asalin zancen idza da'akum lima yuhyikum, wato ya'un ta biyu damma gare ta, amma istuskilat alal ya'i, da haka sai aka mayar da ita sukuni. Idza da'akum lima yuhyikum, idan ya kiraye ku zuwa ga abin da zai raya ku. Waɗansu daga cikin malamai suka ce abin da zai raya mutane wato shine alqur'ani mai girma, ko amsa wa manzon Allah idan yayi kiran ku zuwa ga alqur'ani. Waɗansu malaman suka ce abin da ake nufi musulunci, ko ansa wa manzon Allah idan yayi kiran ku zuwa ga addinin musulunci. Waɗansu malaman suka ce abin da ake nufi da idza da'akum lima yuhyikum al-jihadu fi sabilillah, yin jihadi idan yaɗa kalmar Allah. Ma'ana idan ya kiraye ku zuwa ga abin da zai raya ku shine jihadi. Gamammiyar magana cikin maganganun malamai suka ce dukkan abin da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya zo da shi, to bin sa rayuwa ce, barinsa kuma wato ya zama kamar mutuwa, hasara ce, taɓewa ne. Manzon Allah na kiran mutane ne zuwa ga abin da zai rayar da su. Malamai suka ce dan adam Ubangiji subhanahu wata'ala ya gina shi ta fuska biyu. Gini na farko gangan jikinsa, gini na biyu ruhinsa. Mala'ika shi ya zo ya busawa ɗan adam rai bayan an samar da gangan jikinsa, sai kuma aka turo manzon Allah sallallahu alaihi wasallam domin rai ɗin kuma a busa masa wani sabon rai. Ita zuciya a jikin ɗan adam ko ruhi a jikin ɗan adam shine asalin ɗan adam, domin idan ya kasance jiki abu ne da ake gani, rai ko ruhi ba a ganinsa, kuma shine injin da ke tuka gangan jiki zuwa ga ya je wuri kaza ko ya ki zuwa wuri kaza, ya bayar ko ya karɓa. Hannaye gaba ɗaya suna bin umarni ne na abin da zuciya ta ce a yi. To shi mala'ika ya busa rai ne a jiki, manzan Allah kuma ya zo ran nan da ke jiki ko ruhin ɗan adam, sai kuma manzan Allah ya busa masa rai ta fuskar wahayin da aka saukar masa. Wa kazalika auhayna ilayka ruhan min amrina ma kunta tadri mal kitabu wal iman walakin ja'alnahu nuran nahdi bihi man nasha'u min ibadina wa innaka latahdi ila siratin mustaqim siratal lahi alladhi lahu ma fis samawati wa ma fil ard ala ila allahi tasirul umur. Wato dai manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam wahayin da aka saukar masa yana gyara zuciyar dan adam, ya kawar da dattin da ke cikinta. Don haka an sa kiransa rayuwar zuciya ne. Rayuwar zuciya kuwa ita ce aula a ala sama da rayuwar gangan jiki. Ina fata an fahimta. Ko mun lafiyar jiki idan zuciya ta lalace to babu dan adam. To ko babu abin da zai gyara zuciyar dan adam sai abin da aka saukar na wahayi. Yi na yi, bari na bari. Ayoyin alkur'ani, hadisai ingantattu na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam su suke gyara zuciyar dan adam. Istajibu lillahi wa lirrasul idza da'akum lima yuhyikum. Ko ansa kiran Allah, ko ansa kiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam idan ya kiraye ku zuwa ga abin da zai rayar da ku. Malamai suka sake cewa rayuwa din kuma dai ta nan sai mu fuskanci iri biyu ce. Akwai hayatul qulub, rayuwar zukata, akwai hayatul abdan, rayuwar gangan jiki. Rayuwar gangan jiki rai da ake busa a jikin ɗan adam shi ke raya shi. Rayuwar zukata wahayi da ake saukarwa shi ke raya zukata. Sannan ko da jiki yana da rai, in zuciya ta riga ta mutu, to wannan jiki ɗin ba zai ci moriyar ransa ba, ba zai amfana da komai ba, yana cikin hasara ne. Shi yasa Ubangiji ta'ala ya kwatanta kafirai da cewa matattu ne, ya kwatanta mai imani da cewa rayayye ne. Aw man kana maitan fa ahyaynahu wa ja'alna lahu nuran yamshi bihi fin nas kaman masaluhu fi dhulumat laysa bi kharijin minha. Ashe rayuwa iri biyu ce: rayuwar zukata ta hanyar imani, ta hanyar ilimi ingantacce, ta hanyar alkur'ani, ta hanyar hadisi. Rayuwar gangan jiki ta hanyar rai da ake busawa dan adam. Daga nan gurin kuma sai wuraren rayuwa din. Wuraren da ake rayuwa kuma iri uku ne: rayuwa ta duniya, rayuwa ta barzahu, da kuma rayuwa ta ranar lahira.
Rayuwar duniya babu yanda za a yi ka ji daɗinta sai in akwai rayuwar zuciyarka ta hanyar imani. Haka kuma rayuwar barzahu, arzikin da ke cikinta da ni'imar da ke cikinta na da alaƙa ne da rayuwar zuciya da kai tun kana duniya. Haka kuma rayuwar lahira, rabauta da ke cikinta, dukkansu suna da alaƙa ne da rayuwar farko da ka gina kanka ta imani tun a duniya. Ashe wuraren rayuwar guda uku ne, ko rayuwa ta duniya, ko rayuwa ta barzahu. Rayuwa ta barzahu abin da ya biyo bayan mutuwa kafin a tashi kiyama. Yanzu dukkan waɗanda suka mutu suna barzahu, dan Allah ce wa min wara'ihim barzakhun ila yawmi yub'athun. Wato ba a je lahira ba gaba ɗaya, domin lahira gaba ɗaya ake tafiya, wani baya riga wani zuwa. Sai an yi busa wadda kowa zai tashi, thumma nufikha fihi ukhra fa idahum qiyamun yanzurun, sannan ne kowa zai tashi. Wato kenan farar ɗaya lokaci ɗaya duk za a je lahira. Dan haka dai abin da manzon Allah ke kira zuwa gare shi, abin da zai tabbatar da rayuwar zuciya ne, wanda rayuwar zuciya ne kuma ke sa rayuwar gangan jiki ta daɗi. Sannan kuma in mutum ya raya zuciyarsa da imani, zai ji daɗin rayuwar duniya, ya ji daɗin rayuwa ta bayan mutuwa kafin tashin kiyama, sannan kuma ya ji daɗin rayuwa ta ranar tashin kiyama. Istajibu lillahi wa lirrasuli idza da'akum lima yuhyikum wa alamu, ku sani, anna Allaha yahulu bainal mar'i wa qalbihi. Ubangiji ta'ala yana sanya tsari, yahulu bainal mar'i wa qalbihi, yana sanya tsari tsakanin ɗan adam da zuciyarsa. Wa annahu ilaihi tuhsharun, kuma lalle shi Allah ya zuwa gare shi za a tara ku gaba ɗaya ranar tashin kiyama. Yahulu bainal mar'i wa qalbihi, yana sanya shamaki ko tsari tsakanin ɗan adam da zuciyarsa. Ma'ana ya sanya shamaki tsakanin ma'abuta da'a da sabo, sai suka samu rinjayen aikin da'a ba su fada wa sabo ba saboda hijabi da shamaki da Allah ya sa a tsakaninsu da sabo. Kamar yadda ya sanya shamaki da tsari tsakanin ma'abuta sabo da imani, ta yadda shamakin da aka sa sai ya hana su yin imani, ko da sun ji sun gane ba za su yi imanin ba. Kamar yadda Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya sanya shamaki tsakanin imani da kafirci. To kenan wannan shine tsari da Allah ke sawa tsakanin bawa da zuciyarsa. Haka waɗansu malamai suka fassara ayar, waɗansu kuma suka ce abin da ayar take nunawa kusancin Allah da zuciyar ɗan adam, ta yadda babu wani abu da ke tsakanin zuciyarka da Ubangijinka. To irin wannan kusanci na Allah tsakanin shi da zukatan bayi wani abu ne gaibu, shi ya baiwa kansa sani, sai dai mu ji mu yi imani da abin, amma ba za mu iya kwatanta abin a cikin zukatanmu ba. Ba ma iya bayanin kaifiya, ba ma iya tasawurin kaifiyarsa, yaya kusancin Allah yake da zukatan mutane. To wannan haka waɗansu malaman tafsiri suka fassara ayar. Duka dai guda biyun abin da ke nufi, idan Ubangiji ta'ala ya kiraye ka, to sai kai ƙoƙarin ansawa, dan idan aka kiraye ka ka fahimta kake ansawa, to sai a sanya shamaki tsakaninka da imani, ko kana son kai imani nan gaba ba za ka iya ba. A sanya shamaki tsakaninka da ayyukan da'a, ko kana son kai aikin da'a nan gaba kuma ba za ka iya ba. Daidai da Yahudawa da suka fahimci gaskiya suka kauce mata, sai Allah ya sanya shamaki tsakaninsu da ita. Daga baya suka dawo suna son su gane, kuma shamaki ya hana su. Falamma zagu azaga Allahu qulubahum. Kamar yadda Ubangiji ce wa nuqallibu af'idatahum wa absarahum kama lam yu'minu bihi awwal marra wa nadharuhum fi tughyanihim ya'mahun. Wato mukan juyar da ganin mutane, mukan juyar da zukatansu, mu rikida su su zanto bai bai, ta yadda ba za su iya imani ba a karo na biyu, tunda a karan fari an kira su zuwa ga imani sun gane kuma suka ki, to karo na biyu ko sun so ba za su iya ba. Allah ya sanya shamaki tsakaninsu da imani. Ina fata mun fahimci ayar. Wato dai ayar tana razani ne, tana firgici ga dukkan wanda aka ce da shi yi kaza bar kaza, ƙarƙashin ayoyi na Alkur'ani, ƙarƙashin haske na hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. To ya kamata yi wa kansa gata, ya bi wannan abin da aka ce ya bi, ya bar abin da aka ce ya bari. Dan idan har bai yi hakan ba kuma hakan ya maimaitu, to Ubangiji ta'ala na iya sanya shamaki, ko da kana son kai imanin, ko da kana son kai aikin, babu kai ba gaman katar ɗin Ubangiji. Allah ya tsare mu. Wa'lamu anna Allah yahulu bainal mar'i wa qalbihi wa annahu ilayhi tuhsharun. Zuwa ga Ubangiji za a tara ku gaba ɗaya ranar tashin kiyama. Wa hasharnahum falam nughadir minhum ahada. Wattaqu fitnatan la tusibanna allazina zalamu minkum khassa. Ku ji tsoron fitinar da ba za ta shafi waɗanda suka yi zaluncin cikin ku ba su kaɗai. Ku ji tsoron fitina wadda idan ta zo Ba za ta keɓanci waɗanda suke azzaluman cikin ku ba kaɗai, a'a, za ta shafi kowa da kowa ne. To me ake nufi da fitina? Kamar yadda muka sha faɗa a wannan majalisi na tafsiri, fitina a cikin Alkur'ani tana da ma'anoni. Shirka ana kiranta fitina, wa qatiluhum hatta la takuna fitna wa yakuna ad-dinu lillah, fa in intahu fala udwana illa ala zalimin, wa yakuna ad-dinu kulluhu lillah, fa in intahu fa inna Allaha bima ya'maluna basir. Fitina kaga shirka kenan. Sannan fitina ana nufin al-ibtila, jarraba, a jarrabi mutum wato da wani abu, an gane ko? Wa nabluukum bi sharri wal khairi fitna wa ilaina turja'un. Sannan wato ainihin fitina ana nufin at-ta'zib, yiwa mutum azaba da wuta. Yawmahum 'ala an-nari yuftanun, dhuqu fitnatakum hadha alladhi kuntum bihi tasta'jilun. Innal ladzina fatanu al-mu'minina wal mu'minat thumma lam yatubu falahum azabu jahannam wa lahum azabul hariq. Kaga duk wannan na ɗaukan fitina. To amma me ake nufi da fitina a nan gurin? Abdullahi dan Abbas ce abin da ake nufi da fitina a nan gurin, aiki na barna ya faru a cikin gari ana kallo, a ƙin inkari, a ƙi hanawa, wannan ita ce babbar fitina. Aiki na barna kamar shan giya ya zama kamar yadda ake sayan Coca-Cola haka ake sayar da ita, ba mai cewa ba haka ba, malamai ba sa faɗa, sarakuna ba sa magana, gwamnati ba ta cewa komai. Fataucin muggan ƙwayoyi, shan kayan maye, duk ya zanto abin da ake kwalliya da shi, ake ado da shi. Ayyukan barna su faru ana gani ko an san masu yi amma sun fi ƙarfin doka, a yi shiru a ƙyale, ba za a yi magana a kai ba. To wannan ita ce fitina. Wattaqu fitnatan, ku kiyaye fitinar da la tusibanna allazina zalamu minkum khassa, uqubarta idan ta zo ba za ta takaito akan wanda suka yi wannan barnar su kadai ba. Idan Ubangiji ta'ala ya tashi yin fari, ba sai gonar yan marisa ba mashaya kadai, ba sai gonar mazinata ba, ba sai gonar masu kisan kai ba, ba sai gonar mabarnata ba, kowa da kowa zai rasa ruwa ne a gonarsa. Idan Allah ya turo wata musiba a cikin mutane, ya turo sankarau, ya turo kwalara, ya turo wata musiba, takan shafi mutane ne gaba ɗaya. To wannan shine abin da ake jin tsoro. Abin nufi dai Abdullahi dan Abbas zai ce lalle idan fitina ta faru, ma'ana idan wani aiki na sabo ya yaɗu a cikin gari, to a samu waɗanda za su tashi su yi musu, su yi inkari, su ja hankali, su gargaɗi mutane, su ce a daina. Idan an samu wannan, to kamar su ne suka zame wa garin garkuwa daga saukar azabar Ubangiji. Idan an rasa wannan, to garin baya da kariya daga saukar azaba, ko yunwa, ko fatara, ko cutuka da sauran manya-manyan musibu. Allah na iya jarrabar, kuma idan abin ya zo zai shafi kowa da kowa, da wanda ya barnar a inda yi, da wanda yake zaune a gida bai ji ba bai gani ba. La tusibanna allazina zalamu minkum khassa, ba waɗanda suka yi zaluncin kaɗai ba mu zai shafa, kowa ma abin da iya shafarsa. Mafi kusancin misali da zaka gane wannan hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da malamai suke kawo shi dan alakanta shi da wannan aya, wani lokaci su kawo shi dan alakanta shi da ayar da ke cikin suratul Ma'ida, ya ayyuhallazina amanu alaikum anfusakum la yadurrukum man dalla idza hadaytum ila Allah marji'ukum jami'an fayunabbi'ukum bima kuntum ta'malun. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ke ba da bayanin, yake buga misali tsakanin mutane da suke ayyukan sabo, mugunyar ayyuka, da waɗanda suke gefe su kuma 'yan ba ruwanmu, ba sa yi kuma ba su hana a yi ba. Yace kamar matafiya ne su dukan suka hau jirgin ruwa. Da suka hau jirgin ruwa, waɗancan suna ƙasa, waɗannan kuma suna bene na sama. To kaga waɗanda suke sama su ne suke kusa da inda za su iya ɗebo ruwan teku in suna buƙata, amma wanda ke ƙasa dole sai ya hayo inda na sama yake kafin ya ɗebo ruwan. To da sun buƙaci ruwa sai su hayo sama su ɗebi ruwa sai su koma, da sun buƙaci ruwa sai su sake maimaita haka. Sai suka ce bayan Allah mun dame ku da yawa, abin da muke gani bari mu huda jirgin nan daga nan ƙasa sai ruwa ya shigo ciki, kaga ba sai mun yi ta zuwa muna muku shiga da fice ba. Manzo Allah ce in suka kama hannunsu suka hana su huda jirgin, to za su kai gacci sun tsira tare. Amma in suka ƙyale suka ce ku huda ba ruwanmu, mu ba mu ne muka huda ba, to gaba ɗaya za su hallaka. Kaga wancan hadisi daidai da ka dora shi a daidai nan, wata ko fitan sallatu sai bannan lazina zalamu minkum khassa. Wa alamu, ku sani cewa anna Allah shadidul iqab, lalle Allah ta'ala mai tsananin ukuba ne ga waɗanda suka saba masa.
Sallatin.
واذكروا إذ أنتم قليل مستضعفون في الأرض تخافون أن يتخطفكم الناس فآواكم وأيدكم بنصره ورزقكم من الطيبات لعلكم تشكرون.
Ubangiji ce wazkuru, kutuna, iz antum qalilun, lokacin da kuke yan kaɗan, mustad'afuna fil ard, ana raunana ku a bankasa, ba ku da ƙarfi, ba ku da yawa, waɗansun ku a kashe, waɗansun ku a ɗaure, waɗansu a bautar da su. Takhafuna an yatakhaffafakum an-nas, kuna jin tsoron kar mutane ma su yi muku ɗauki ɗaiɗai, a kama wannan yau a kashe, a kama wancan yau a kashe, har ya zanto babu kowa. Lafazin at-takhattuf ko al-khatfu a cikin larabci shine al-akhdhu bi sur'a, ɗaukan abu da gaggawa ko damkar abu da sauri. Shi yasa shaho ko shirwa lokacin da yake ɗaukan abu sai ake kwatanta shi da wannan. Fatakhtafuhu at-tayru aw tahwi bihi ar-rihu fi makanin sahih, ma'ana al-khatf kenan ko at-takhattuf. Takafuna an yatakhaffafakum an-nas, kuna jin tsoron kar mutane su yi muku ɗauki ɗaiɗai, yau a gama da wannan, wata rana a gama da wannan, har ya zanto babu ku. Ku tuna wannan lokaci da kuke cikin irin wannan yanayi. Fa'awaku, sai Ubangiji ta Allah ya baku kariya, shine awakum. Lafazin al'iwa'u shine taro abu ka sa masa shinge ka iyakance shi, to kaga bayar da kariya kenan. Wa ayyadakum bi nasrihi, kuma ya karfafe ku da nasararsa subhanahu wa ta'ala. Wa razaqakum min at-tayyibat, kuma ya arzuta ku daga dangin at-tayyibat, dangin abinci da dangin abin sha waɗanda suke daɗaɗa kuma na halal. La'allakum tashkurun, dan ku zanto masu godiya a gare shi. Wannan aya tana tunatar da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama da sahabbai zaman su na da a Makka. A yanzu bayan an zo Madina ga halin da suke ciki. A da a Makka ba su da yawa, su yan kaɗan ne. A da a Makka ba su da ƙarfi, mustad'afuna fil ardi. Abinda ake nufi da al ardu a nan ardi Makka, waɗanda aka raunana ku, an fi ku ƙarfi a garin Makka, ba ku da tacewa, kuna jin tsoron duk inda kuka nufa ma wato kamar ana kallon ku. To amma sai Ubangiji ta'ala ya taro ku zuwa Madina, wa ayyadakum bi nasrihi, ya taimake ku da taimakonsa da agajinsa da nasararsa. Wa razaqakum min at-tayyibat, yasa waɗansu daga cikin ku suka zanto ƴan kasuwa, suka samu kuɗi, suka samu wadata. Waɗansu suka zanto manoma, suka samu kuɗi, suka samu wadata. Sannan kuma kuka je yaƙi, nan ma kuka samu ganima ɗoriya akan nasara a filin yaƙi, wanda nan ma kuka samu wadata. Shine razaqakum min at-tayyibat. Duk Ubangiji ta'ala ya muku wannan ne la'allakum tashkurun, dan ku zanto masu godiya a gare shi. Wato nan ayar tana tunatar da musulmai ni'imar da suke ciki a Madina bayan wahala da suka sha da a zaman Makka.